Bismillahirrahmanirrahim. Majinyaci. Kashi na 9. Sa ciki na ya ɗauka, ni zan wuce, sai an jima. Ya ɗauki system ɗinsa don dama bai yi tsammanin amsa ba, ya fice. Safa da Marwa Momi take a falonta, fuskarta a haɗe kamar an mata saƙo da mutuwa. Ita kaɗai sai sambatu take yi. Ni Muhammad zai yi ƙoƙarin tozartawa? Wallahi bai isa ba, ƙaryarsa ya sha ƙarya. Ita kuwa Aisha sai na yi maganinta. Munafukar banza da hofi. Gaba ɗaya yaranta tagumi suka yi suka zuba mata ido. Ganin yadda take maganganu kamar wacce ta zauce. Anty Shaida ce ta ce, "Please calm down, Mommy. Me yasa kike yawan tayar da hankalinki akan abin da bai taka kara ya karya ba? Wannan ai ba wani abu ba ne. Ni dai na san wallahi Ummi na son ki tsakani da Allah." Wani irin uwar harara Mommy ta wurga mata. Ni dai kan ban ji daɗin rayuwata ba. Allah ya bani yara marasa kishin uwarsu. ‘'Yan iska marasa zuciya. Barin maki ta nuna Anty Shaida da yatsa. Na yi da na sanin haihuwarki saboda ba zai yiwu a ce na haifi 'yar da ba ta ƙaunata ba. Banza la'ananniya. Shi sa kika kasa samun ci gaba a rayuwa. Ke da yara kuma sai dai kiga ana haihuwa. Iyaye, ya kamata mu san irin kalaman da za mu dinga furta wa 'ya'yanmu, domin bakin uwa na da matuƙar kaifi akan ɗanta, walau addu'arta walau mummunar bakinta. Ko da ya kasance ɗa ya yi maka laifi, duk muninsa, kar ki wa ɗanki baki, domin rayuwarsa ne zai taɓarɓare, kuma daga ƙarshe ke ma ki zo kina da na sani. To me ribar hakan? Yaro tun yana ƙarami da shi za ki tanƙwara shi ta kan tafarki mai kyau, yanda kin san nan gaba in ya girma ba za ki sha wahala ba. In laifi ya yi miki, ki masa faɗa, sannan ki ja shi a jiki, ki masa faɗa yanda nan gaba ba zai yi sha'awar ƙara aikata hakan ba. Sannan duka wasu iyaye suna ganin idan yaro ya yi laifi aka mishi ɗan banzan duka shine daidai. To nan ma ba kowane laifi ba ne ake dukan yaro, saboda idan jikin yaro ya saba da duka, nan gaba ko ya ganki da bulala wallahi ba zai gudu ba, ko kuma ki ga alamar tsoro akan fuskarsa ba, saboda ya riga da ya saba da dukan. A haka ne za ki ga yaro ya taso mara jin magana da rashin ji. Ina fatan iyaye za su ɗauki wannan shawarar. Jin irin mugayen kalaman da Momi take binta da su ne ya sa kukanta take dannewa ya fito fili. Tashi ta yi ta haura upstairs ɗakinsu da suke ciki time ɗin 'yan matancinsu. Ta ci gaba da kukanta, bin bayanta Anty Zainab ta yi tana rarrashinta. Ki yi haƙuri Shahida, komai lokaci ne. Wata rana sai labari. Ya kamata yanzu inda sabo ki saba da halin Momi, kuma ki dinga sata addu'a. Allah ya sa ta gane gaskiya. Cikin muryar kuka Anty Shahida ta ce, Anty Zainab, irin abin da Momi take mana kamar ba ita ta haife mu ba. Na rasa dalilin da yasa ba ta ƙaunar mu. Ta ɗauki karan tsana ta ɗaura mana. Tun balle ma ni. Ta fi tsanata, shi yasa yanzu in ba dan Abba da Ummi ba, wallahi sai in fi watanni ban zo gidan nan ba. Anty Zainab, ina son baƙin ciki ne zai kashe ni. A cikin waɗanda suke min goron haihuwa, a ce har da uwata, wacce ya kamata ita ce za ta na rarrashi na. Amma har da baki take yi min, wai ba zan taɓa haihuwa ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah ka kawo min mafita. Ta gama magana tana ƙara rushewa da marayan kuka. Rungume ta Anty Zainab ta tana bubbuga bayanta. It's okay, kin ji? Ko kin manta haihuwa na Allah ne? Shi yake bayarwa a lokacin da ya ga dama. In lokacin da zaki samu ciki yayi, babu wani mahalukin da zai hana ki samu. Kuma ki ci gaba da kai kukanki wajen Allah. Ki daina sa wa kanki damuwa. Ko kin manta muna da Ummi da Abba ne? Ga ƙannenmu duk suna son mu. Ga Amina ma. Haka ta ci gaba da kwantar mata da hankali har ta samu ta yi shiru. A ɓangaren gidan su Fanan kuwa, yanzu shirye-shiryen saukan Fanan ake yi. Haka a gidan su Amira ma, dan makaranta ɗaya suke yi, Darul Huda. Dukansu suna zaune a falo har su Baba. Yau ba su fita kasuwa ba saboda shirye-shiryen gobe da za a yi. Fanan na zaune ita da Suhaima a tsakiyar falo. Hannunta ɗauke da jota da pen. Tana rubuta list ɗin mutanen da za su zo. Tana sanye da wando palazzo black mai manyan fulawoyi fari. Tana son palazzo sosai dan ta fi sakewa a cikinsa. Sai farar riga, kanta da hula. Ita kuma Suhaima list ɗin abubuwan da ake buƙata take rubutawa. Ɗago kai Fanan ta yi ta ce, "Mama, na gama rubutawa, ban san ko akwai waɗanda suka rage ba." Suhaima ce ta ce, "Kin saka gidan su Ummi a list ɗin kuwa?" "A'a, ban sa ba, basu ma san zan yi sauka ba. Shi yasa ban sa ba." Cewar Fanan da ke ƙoƙarin rubuta sunan nasa a jota. Mama ce ta ce, "Ai ko da ya kamata a sa, tunda ba su sani ba. An jima Al'amin sai ya kai ku gidan ku ba su katin." To shikenan. Miƙa wa ya Usman list ɗin Suhaima ta yi, dan ta gama rubutawa. Karɓa yayi yana dubawa. Can kuma ya ce, "Iyakacin abin da ake buƙata kenan? Na ga kamar list ɗin yayi guntu." Yana maganar yana kallon list ɗin. Jin abin da ya faɗa ne ya sa mama ta ce, "In gani?" Tashi ya je ya bata, ya dawo ya zauna. Duddubawa take yi, pen ta ɗauka ta ƙara rubutun abubuwa da bata gani a ciki ba. Bayan ta gama ne ta miƙa wa baba, ya karɓa ya ce, "Shikenan ko?" Eh suka ce. Miƙewa baba yayi ya ɗauki kaki ɗinsa ya ce, Usman, tashi ka tada mashin ɗinka ka kai ni in ɗauko mota a kasuwa. Kai kuma Al'amin sai ku shirya ku je ka kai su. Dukansu miƙewa suka yi. Mazan su ya Al'amin suka yi waje, suka bi Baba. Ya Usman ya tashi mashin, Baba ya hau, suka fita ɗaukar motar. Saboda gidan ba zai ɗau mota biyu ba. Shi yasa Baba yake baro nashi a inda ake gadin motoci. Ya ce wa ya Al'amin ya dinga fakin ɗin nasa kawai. Fitowa Fanan suka yi har da Auta, ita ma za ta bi su. Dogon hijabi duka suka saka, suka same shi a mota. Shiga suka yi, ya tada motar, suka kama hanyar gidan su Azad. Fanan kwatance ta dinga yi mishi har suka iso. Fitowa Baba mai gadi yayi, ganin baƙuwar mota ya sa ya zo dubawa. Ɗan leƙo kai Fanan ta yi ta gaishe shi. Washe fuska yayi ganin ita ce, ya koma ya wangale musu gate. Shiga cikin gidan yayi, bayan yayi fakin suka fito. Hango Zinat da Fawaz Fanan ta yi, alamun fita za su yi. Ƙarasowa wajensu suka yi, miƙa wa Al'amin hannu Fawaz ya yi, suka yi musabaha. Idon Fawaz ne ya sauka a cikin na Suhaima da ke gaishe shi. Murmushi ya yi ya amsa kafin ya amsa wa Fanan. Cike da farin cikin ganin Fanan Zinat ta ce, Allah ƙawata, gaskiya na yi missing ɗinki. Na so zuwa sai kuma Abba suka dawo jiya. Yanzu ko ya Fawaz ne zai kai ni shopping. Sai ga ku. To mu je ciki. Dariya Suhaima ta yi ta ce, na ɗauka ni kaɗai ake cewa ina da surutu. Yau na ga wanda ta fi ni. Dariya Zinat ta yi cikin sauƙi ta ce, yanzu dan Allah ni ina da surutu? ‘Yar shiru-shiru da ni? Fanan dai shiru ta musu, don waɗannan biyun in ta ce za ta biye musu, su ta hira ba za su gaji ba. Kallon Suhaima da Auta ta yi ta ga suna kama da Fanan, nan ta gane ‘yan uwanta ne. Riƙo hannun Auta ta yi ta ce, zo mu gaba fine girl, tunda antinki ta ƙi kula ni yau. Wucewa suka yi, ya Fawaz suka bi bayan su. A falon ƙasa suka samu duk 'yan gidan har da su Abba, banda Azad da ke can yana kwance. Shigowa suka yi da sallama a bakinsu. Bismillah Fawaz ya musu, ba su zauna ba sai suka tsuguna har ƙasa suna gaida Abba kafin suka gaida Ummi da Anty Amina. Bin mazan falon ya Al'amin yayi yana ba su hannu suka gaisa cikin mutuntawa kafin ya zauna. Ummi ce ta kalli Fanan. Au, Fanan, tunda patient ɗinki ya samu lafiya aka guje mu ko? Cikin jin kunya ta sunkuyar da kai. Sannan ta ce, a'a Ummi, ba haka ba ne. Shirye-shiryen saukana ne ya sha min kai. Shi yasa kuka ji ni shiru. Abba tunda Fanan ta fara magana yake kallon ta. Jin yadda take magana cikin nutsuwa sai ta burge shi sosai. Cikin barkwanci ya ce, a'a, ummin su ki ce wannan ita ce nas ɗin tamu kenan. Dariya suka ɗanyi kafin ya ci gaba, yaushe saukan naku? Cikin natsuwa da kunya Fanan ta ce, gobe ne, yanzu kati muka kawo muku. Gyaɗa kai Abba ya ce, masha Allah, a wata makaranta ne? Cikin zaƙin murya da yarinta Auta ta ce, sunan makarantar Darul Huda. Gobe da ƙarfe 9 na safe za a fara, a tashi ƙarfe 3. In aka yi na anti sai mu ma in mun je aji 6 mu ma za a yi namu. Yanzu ina aji 3 ne. Tagumi Fanan da Suhaima suka yi suna ganin ikon Allah. Yanda Auta ke zaro zance sai ka ce an tambaye ta. Bata san mutane ba, ta zo tana yi musu surutu. Ya Al'amin da ya riƙe baki yayi, ba ƙaramin dariya Auta ta bashi ba. Cikin dariya Ummi ta ce, Fanan ƙanwarki ce ko? Na ga kuna kama sosai. Karab Auta za ta yi magana Fanan ta balla mata harara. Aiko ba shiri ta yi shiru har da sa hannu a bakinta. Nan ma dariya suka ƙara sawa don sun ga hararar da Fanan ta maka mata. Ba ƙaramin nishaɗi Auta ta basu ba. Miƙewa Fanan ta yi ta miƙa wa Abba katin. Karɓa ya yi yana karantawa kafin ya ce, Fatima, amma ya aka yi makarantar ku sai yanzu take yin nata saukar? Bayan yanzu wata 2 kenan da haddar Alƙur'ani. Eh Abba, dama haka tsarin Islamiyyar mu yake. In mun gama aji 6 sai mun je hutu mun dawo za a yi saukar. Jinjina kai Abba yayi cikin gamsuwa da bayananta. Ummi ta ce, insha Allah za ki gamu. Miƙewa Zina ta yi ta ce, ku zo mu je ɗaki. Dukansu miƙewa suka yi suka bi bayanta. Abba ne ya ce, oh to za ku gudu ɗakin Zee kenan. To ke zo mu hira da ke. Ya faɗa yana nuna Auta da hannu. Zuwa ta ta zauna a kusa da shi ya tambaye ta sunanta. Ai kuwa nan take ta fara zuba zance. Sai dariya suke yi don sun lura Auta ita kanta comedy ce. Girgiza kai Fanan ta yi jin yadda Auta ta ci gaba da zuba kamar ba ɗazun ta gargaɗe ta ba. A ranta tana cewa Allah ya shirya ki Auta. Fitowa Azad ya wuce a falon ya tafi garden dan Yasir ya faɗa masa yana wajen. Miƙewa Abba ya ce wa Auta, kar ki je ko ina, ki jira ni a nan in dawo yanzun nan. Yadda kai ta yi shi ko ya wuce bi bayan Azad dan akwai abin da yake so su tattauna. Har ya kusa shiga garden ɗin ya ji kamar ana bin sa a baya. Juyawa ya ga Abba ne tsaye. Abba ya ƙaraso suka shiga garden ɗin tare. Gaida Abba Yasir yayi yana mishi a hanya. Suka zauna akan kujera. Hira suke ta sha a ɗakin Zinat tana ba su labarin term ɗin da ta yi graduation nata. Sai kallon photo suke yi a wayarta. Can Zinat ta ce, ku tashi mu je garden mu yi pics. Ni dai sai kun dawo ba inda zani. Fanan ta yi maganar tana ƙoƙarin kwanciya. Riƙo hannunta Zinat ta yi ta ce, wallahi baki isa ba sai kin zo mun yi. Miƙewa ta yi ta ce, Ni dai ba za ku taɓa bari na in huta ba. Sai mu je ai. Ta gama magana tana hararar su da dara-daran idanunta. Ta corridor suka bi ya kai su ɓangaren Azad. Daga nan suka gangaro ƙasa, suka bi ta kicin, suka shiga garden ɗin. Ba su ma lura da su Azad da Abba ba, sai Yasir da ke zaune suna magana. Suhaima da Zina suna gaba, sai da suka shiga tukunna suka lura da su Abba da ke zaune. Zina ce ta ce, "La Abba, ashe kuna nan kuma." Juyawa suka suna kallon su. "Eh, ga mu nan muna ɗan magana ne." Cewa Abba. Murmushi Yasir ya ce, "Ku ƙaraso mana, kun tsaya a gurin." Shi dai Azad ko tanka musu bai yi ba, suka ƙaraso wajen. Shigowa garden ɗin Fanan ta yi cikin tafiyarta mai kama da wahainiya. Tana kallon flowers ɗin. Ba ƙaramin burge ta suka yi ba, har ta zo za ta wuce ta ga wani kyakkyawan bunch of flowers masu kaloli daban-daban. Tafiya suka yi da hankalinta, duk abin da take yi bata san su Abba na garden ɗin ba, suna hirarsu suna kallon ta. Gaban flowers ɗin ta je ta tsaya, can kuma ta sa hannunta ta fara shafa su cikin nishaɗi. Ta fi minti 5 a gurin kafin ta juya za ta tafi. Cikin raɗa ta ji an ce, "Muna godiya sosai a gare ki da kika taɓa mu da hannunki mai cike da ƙarfin iko, Jazana." A sukwane ta juya don ta ga waye ne yake magana. Gani sai ba kowa a wajen, don duk tunaninta bai kawo mata akan maganar daga gun flowers ɗin ba ne. Cikin raɗa ta ji an ce, "Muna godiya sosai a gare ki da kika taɓa mu da hannunki mai cike da ƙarfin iko, Jazana." A sukwane ta juyo don ta ga waye ne yake mata magana. Gani ta ba kowa a wajen, don duk tunaninta bai kawo mata akan maganar daga gun flowers ɗin ba ne. Ganin ba kowa ne ya sa a ranta ta ce, "Ƙila kawai gizo ne kunne na yake min." Tafiya ta ci gaba da yi abinta, sannan a hankali flowers ɗin da ta taɓa suka fara girma, suna yin tsayi har suka fi tsayinta, duk bata sani ba. Tafiyarta kawai take yi, a matuƙar razane su Abba suka miƙe, da duk wani motsinta suna lura da shi. Ganin flowers ɗin sun zo dab da ita ne kamar za su taɓa ta. Suhaima ta fasa ihu tana faɗin, "Wayyo Fanan, bayanki!" Jin ihun da Suhaima ta yi ne ya sa Azad ɗagowa yana kallon su, ganin sun kafe waje ɗaya da idanu ne ya sa ya kai idonsa direction ɗin da suke kallo. "Oh shit!" ya furta lokacin da yake ƙoƙarin tashi. Ita kuwa Fanan jin abin da Suhaima ta faɗa ne ya sa ta zirawa a guje, don bata ma juya ba ta ga meye a bayan nata. Taku 4 zuwa 5 Azad ya yi ya kai shi inda take, ya riƙo ta, rungume ta ya ƙamƙam kamar wacce za ta koma cikinsa. Ƙarasowa su Yasir suka yi inda suke suna ganin ikon Allah. Azad kallonsa ya mayar kan flowers ɗin da suka girma suka zama kamar wasu bishiyoyi. Gani ya har time ɗin ba su koma ba, suna tsaye ƙiƙam. Ya tsaya ya yi wani tunani, bakinsa ya kawo daidai kunnenta ya ce mata, "Ki buɗe idonki, sannan ki juya ki kalli abin da ke gabanki." Lokaci ɗaya ta ji duk wani tsoron da take ji ya yaye. A hankali ta buɗe manyan idanunta, ta ɗaura shi a kan cute face nashi da shi ma kallonta yake yi. Rintsa idonta ta yi tuni don ba za ta iya kallon cikin idonsa ba, don ji take kamar lantarki na janta. Su Abba da su ma kallonsa suke yi, juyawa ta yi kafin ta ɗan yi step kaɗan ta nufi flowers ɗin ta fuskance su. Nan take wani irin girgiza kamar zai faɗo ƙasa. Furannin ne suka fara zubowa a kanta, suna zubewa a ƙasa ga daɗin ƙamshi. Sai da suka zubo duka flowers ɗin gaba ɗaya, sai da suka ƙare a jikinta, yanda suke zuban abin burgewa kamar a India. Sai da ya zamana wajen ba komai, ƙasa kuwa kamar an yi ruwan fure tsabar yanda suka zuba. Wani irin juyawa ta yi kamar wata robot, sai da dukkaninsu suka ja baya da irin juyin da ta yi kamar ba lafiya ba, banda Azad da ko motsawa bai yi ba. Kanta a ƙasa kafin slowly ta ɗago fuskarta, idonta a rufe, eyelashes ɗinta ya yi zara-zara kamar wanda ruwa ya taɓa shi. Abba dai tun da yake a rayuwarsa bai taɓa ganin irin wannan al'amari ba sai a fim, yau ga shi ya faru a gidansa. Mamaki kamar ya kashe shi, haka Suhaima da Yasir su ma mamaki suke yi, banda Zinat da Azad, don su abin da suka gani ran nan ma ya rufe komai, tunda TV tarwatsewa ya yi. Wannan ai kaɗan ne. Ganin da suka yi ko matsawa ba ta yi ne ya sa Abba ya ce, "Azad, je ka ɗauko ta." Zuwa ya kai hannunsa kan kafaɗarta ya ɗan taɓa ta. Slowly ta faɗa jikinsa, ganin ta sake nauyi ne ya gane ta suma. Cak ya ɗaga ta kamar 'yar baby ya yi falo da ita. Su Abba suka bi bayansa, ganin Azad ya shigo da Fanan a hannu ne ya sa duk suka miƙe. Kwantar da ita ya yi a kan kujera, ya ɗauko bottle water ya buɗe goran ya shafa mata a fuska. Da mamaki Ummi take tambayar Abba me ya same ta. Bai ce mata komai ba, ya ɗauko wani zancen. Yana cewa Zinat ta miƙo mishi agogonsa. Sauke ajiyar zuciya ta yi kafin ta ware idonta. Ganin mutane a tsaye a kanta ne ya sa ta miƙe tana bin falon da kallo. Tunawa ta yi da abin da ya faru a garden. Ƙoƙarin tashi take yi, Anty Amina ta taimaka mata.
Ta zauna, ya Al'amin ne ya ƙaraso kusa da ita, ya riƙe hannunta ya ce, "'Yar ƙanwata, dama ba ki da lafiya ne?" Ya gama maganar yana jiran amsar ta. Girgiza mishi kai ta yi alamar a'a. "To mu tafi gida kin ji?" Nan ma still gyaɗa mishi kai ta yi. Azad ya zauna yana bin su da kallo, musamman Fanan ɗin, a ransa yake magana, tabbas wannan yarinyar akwai wani ɓoyayyen al'amari a tare da ita, wanda iyayenta sun san da haka suke ɓoyewa. Wani zuciyar ta ce, ƙila ba mutum ba ce ita ɗin, ƙila aljana ce, amma ita bata sani ba. Ƙara kallon ta yayi da kyau, ya ga dai babu wani alama da zai nuna aljana ce. Can wata zuciyar ta ce masa, ko kuma rabinta mutum rabinta aljana ce. Can kuma ya yi tsaki jin shirmen da zuciyarsa ke faɗa masa. Jin tsakin da ya yi ne ya sa suka juya suna kallon sa. Ganin sun zuba mishi ido ne ya sa ya ɗaure fuska. Gyaran murya Abba ya ce, "Alamin za ku tafi, amma sai ɗan anjima, ka ji?" "Shikenan to Abba," cewar ya Al'amin. Hira suka zauna suna yi, babu wanda ya ɗauko maganar abin da ya faru. Balle Fanan ta ji. Kallon time ɗin Abba ya yi ya ce, "Ku tashi mu tafi masallaci." Duka mazan miƙewa suka yi suka tafi masallaci. Su kuma suka haura sama don yin sallah. Bayan sun idar ne suka fara shirin tafiya gida. Saukowa suka yi suka ga kowa yana falo har sun dawo. Miƙewa yaya Al'amin yayi ya ce, "To mu tafi ko?" Sallama suka musu, Abba ya ce, "Auta, yanzu tafiya za ki yi? Ba za ki tsaya ki mana hira ba? Haba Auta." Cikin dariyarta ta rufe fuska ta ce, "To ai Abba zan zo kawo muku katin sauka na nima." Dariya aka yi jin wai za ta kawo musu katin saukarta. Saukar da ba nan kusa ba. Fanan da ya girgiza kai kawai ta yi. Manyancin Auta har tsoro yake bata, kamar wata babbar mace. Shi kansa Azad sai da ya ji yarinyar ta burge shi, duk da baya son yawan surutu. Fitowa Ummi ta yi, Abu mai aiki na biye da ita, riƙe da ledoji niƙi-niƙi ta ce, "Yauwa autana, ga chocolate." Zaro ido ta yi ta kalli fuskar Fanan ta ga ya reaction ɗinta yake, kar ta karɓa ta yi laifi. Ganin murmushi akan fuskar ta ne yasa ta kalli Ummi ta ce, "An gode sosai Ummi. Allah ya saka miki da alkhairi ya ƙara buɗe." Amsa suka yi dukkaninsu da amin amin. Suna jinjina irin tarbiyyar da yaran suka samu. Dan kallon Azad ta yi duk da ɗazun bata gan shi ba da suka zo. Kamar za ta tafi kuma sai ta ce, "Bye bye ya Balarabe." Kallon ta yayi kafin cikin daddaɗan muryarsa ya ce, "Bye bye." Ba ƙaramin mamaki suka sha ba, don dukkaninsu ba su yi tunanin zai bata amsa ba. Sai da ta bi kowa na falon tana musu bye bye. Sai da suka ji kamar kar su tafi, don dukkaninsu suna da saurin sabo. Barin ma Auta da ta dinga ba su comedy yau. Fawaz da Arif sai Zinat da yaran Anty Amina ne suka fito raka su. Suka shiga motar suna musu bye bye. Fawaz sai satan kallon Suhaima yake yi. Sai da suka tafi sannan suka koma cikin gida. Duk suna shiga falon suka tadda Abba na waya da abokinsa. Bayan ya gama ne ya ce wa Ummi, "Amma wannan yarinya ina kuka samo ta?" Ba shi labarin yadda ta kula da Azad da kuma abubuwan da suka faru na TV da kai ta gidansu da suka yi Ummi ta yi. Jinjina kai Abba ya yi sannan ya ci gaba. "Wannan yarinyar akwai wani abu a tare da ita tabbas, amma ko ma menene Allah ya kawo musu shi da sauƙi. Dan yarinyar ta kwanta min a rai. Yanayin natsuwarta da kuma irin tarbiyyar da suka samu a gidansu. Abu ne na a yaba wa iyayensu." Anty Amina ce ta karɓa da cewa, "Abba, ni fa nawa ganin yarinyar nan akwai wani abu a jikinta ne." Azad da ya miƙe zai wuce fat ɗinsa kamar wanda aka wa dole sai ya yi magana ya ce, "Babu abin da yake jikinta, ita ɗin ce da kanta." Ya haura stairs abinsa. Cike da al'ajabi suke bin sa da kallo, dan ya sa su a duhu, me yake nufi da ita ɗin ce da kanta? Shigowa cikin gida suka yi, nan suka samu su Baba ma sun dawo an yi cefanen abubuwan da za a yi amfani da su, har da rago saboda yanka da kaji. Shiga cikin falon suka yi, suka samu mama tana firfito da wasu kayan a leda. Sallama suka yi suka zauna. Suka gaishe ta kafin ya Al'amin ya ce, "Mamanmu, ina Usman yayi?" "A'a Aminu, yaron nan gaskiya tunda suka dawo ban gan shi ba. Ka kira shi ka ji mana. Ni kwana biyun nan na rasa gane me ke damunsa. Gaba ɗaya ya zama wani iri." Tana maganar ta miƙa wa Fanan wata farar leda mai girma ta karɓa kafin ta ba wa Suhaima ma nata. Fita ya yi don ya dubo Yaya Usman. Buɗewa ta yi ta ga sabuwar abaya a ledarta mai matuƙar kyau da tsada. Duk maroon a jikinsa ya sha stones, ga hijabi ɗinta fari dogo har ƙasa mai hannu da kuma takalmi da niƙab mai hawa uku. Murmushi ne ya suɓuce mata akan face ɗinta. Tana ƙara gode wa Allah da ya kasance suna da rufin asiri daidai gwargwado. Dan Baba ɗan kasuwa ne, yana da shaguna guda uku a main market. Ɗaya shagon atamfofi, ɗaya shagon cosmetic. Nan ne ya Usman yake ciki don ya mallaka mishi shagon. Sai kuma ɗayan shagon provision ne. Babu abin da ba a siyarwa a ciki. Suhaima ma buɗe nata ta yi, ta ga ita ma abayar ce sak irin na Fanan. Sai dai colour ne ya bambanta. Nata peach colour ne, sai hijab ɗinta grey colour da su takalminta. Cike da murna take godiya, cire hijab ɗinsu suka yi, suka fara taya mama aiki.
Har dare kafin suka samu suka huta. Dukansu ɗaki suka yi don su samu su kwanta. Faɗawa gado Fanan ta yi tana, "Wayyo ƙashin bayana. Dan Allah Suhaima, ɗan hau bayana ki ɗan taka min. Kin ji sweeties?" Tsakaninta da Allah take maganar. Ita kuma Suhaima duk a zatonta wasa take yi. Bata kula ta ba, ta ci gaba da abin da take yi. Ganin da ta yi Suhaima ta yi banza da ita ne ya sa cikin muryar shagwaɓa ta ce, "Ayya Adda Suhaima, don Allah ba dan ni ba, wallahi bayana kamar zai fita nake ji. Please." Cikin salon maganarta, Suhaima ta cije baki ta ce, "To ai sai ki gyara yanda zan taka ki da kyau ɗin ko?" Cikin gamsuwa da maganar, Fanan ta yi rubda ciki. Tana jiran Suhaima. Hawa gadon ta yi kamar abin arziki, ta fara daddanna mata bayan nata a hankali. Can kuma ta taƙarƙare ta yi wani irin tsalle za ta dire a kan bayan Fanan. Kamar wacce aka ce ta juya, ai kuwa tana juyawa ta ga abin da Suhaima take ƙoƙarin yi. Ba shiri ta matsa gefe, Suhaima ta dire a kan gadon. Mugun kallon mamaki Fanan take binta da shi. Kwafa Suhaima ta yi ta ce, "'Yan renin wayo. Allah ya taimake ki. Da sai dai ki ji ƙashin bayanki suna ƙararas ƙaras." Sake da baki Fanan ke binta da manyan idanunta da ta zaro su waje. Cikin mamaki ta ce, "Suhaima, yayin tsabar iskanci muguntan da kika shirya min kenan? Da yanzu ban juya ba, da bayana ya tashi a aiki." Ta kai ƙarshen maganar tana hararta. "Yanzu dai ki ji kanki malama, tunda kin ki tsayawa in yi miki, to kar ki dame ni." Tsabar takaici, filo Fanan ta ɗauka ta jefa mata. Ai kuwa cikin sa'a ya same ta. Ɗauka Suhaima ta yi ta rama, nan suka fara jefe-jefe. Bari mu dakata a nan, sai mun haɗu da ku a shiri na gaba. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin tashar mu AA na Congo Production TV. Ku danna mana like da sharing, sannan kada ku manta ku danna subscribe inda za su rinƙa sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shiri. Na gode.